Akwai maza da yawa da suke fama da wani ciwo, kuma asalinsa ciwo ne na sanyi, wanda mutum bai yi a taka tsantsan ba, ya je asibiti ya samu irin quack doctor nan ko student wanda suka fito practical, ka ce wa mutum kana iya fita fitsari a dare sau 7, to ba zai tsaya ma ya ce maka zai maka gwajin suga fasting ba. Gobe za a maka fasting tun da ƙarfe 10 dare, kar ka ci komi, don ana so a samu good 8 hours baka ci komi ba ne, sai a maka fasting. To kawai sai rubuta maka maganin diabetes. Kaga an baro maka. Akwai sanyi da ke sa mutum ya dinka fita fitsari da daddare, wanda ya fi mai diabetes ma sa shi fitsari. Maganinsa aka ce magani a gonan yaro. A gurguje, duk wanda ya san yana yawan fita fitsari cikin dare na sanyi ko STD ne ko sun masa, shine sexual transmitted disease. Akwai UTI, urinary tract infection, yana causing irin wannan yawan fitsarin. To in dai ba na suga ba ne, ka je kasuwa ka ce a baka garin ɗorowa, sassaƙinsa. Ba akwai sassaƙin ba? Akwai garin, ka ce a baka garin ɗorowa. Da safe ka zuba cokali teaspoon a cikin kunu, ka sa suga ka sha, kar ka sa suga da yawa. Da rana ka yi haka. In kuma baka zama a gida da rana, sai ka dawo da isha ka yi haka. Duk wanda yake shan garin sassaƙin ɗorowa fa, ba garin ɗorowa wancan yellow ba, an gane shi ko? Sassaƙin ɗorowan in kana sha, insha Allah, in dai kana da matsalan yawan fitsari, da izinin Allah zai tsaya. An ji? Ba ku min addu'a ba. Yawwa, ku ce min Allah ya albarka. A nan ba mu san waye addu'arsa Allah zai karɓa ba ko? Kuma abin da yasa nake gaya muku haka, matsalan yawan fitsari, ka fita ka fita, yana kashe ɗa namiji ne, sai ya zama baka iya performing komai a gida. An gane ai? Yana kashe al'auran namiji yawan fita fitsarin. An riƙe wannan? Mu je na biyu. Na biyu, na yi magana akan abin da ya shafi gyaran gida ta ɓangaren maza, shi ma na samun kira kira akan shi. Yanzu zan sake maimaita bayani saboda ka je ka nema. Ni ba na ce maka dole ka zo ka siya a wajena wanda nake haɗawa ba. Ka je ka samu ganyen kargo. An san ganyen kargo? In baka sani ba, to ka nema ganyen me? Kargo. Idan ka kawo shi gida, ya ka sayi lemon tsami, ko da na ₦100 ne lemon tsamin, sai a yayyanka lemon tsamin, ganyen kargon kuma a daka shi ya daku. An gane? Sai a ɗora shi akan murhu, sai ya tafasa sosai fa, ya tafasa, sai a tace ruwan kenta ya zama ko galan ko rabin galan, sai ka zuba zuma a ciki. Zuma kuma ka nemi mai kyau, kar ka je ka sayi zuma algus wanda ake tafasa suga da tsamiya a dinka sayo mutane a matsayin zuma. Kai, Allah ya yafe wa jama'a, wasu azzalumai ne. Akwai masu kera zuma suna sayarwa, suna cewa zuma ce mai kyau, kuma ba zuma ba ce. Yadda za ka gane zuma mai kyau shine ka tsoma kwallin ashana a cikin zuman, ka cire, ka ƙista haka. In dai zuman original ne, ko akwai zuma a jiki za ta kama. An gane? In ka buga ka buga ya kama, to local zuma ce, kar ka yi amfani da ita. An ji wannan? Sai ka ɗibo wannan ruwan ganyen kargon da ka tafasa aka tace, ba akwai lemon tsami a ciki ba, sai ka ɗan zuba zuma. Idan ka sha wanda ya kai wannan, ku duba fa abun, kaga wannan, aƙalla matsayinka na ɗa namiji wanda al'auranka ya kankance, ko kana saurin releasing, ko baka iya biya wa iyalinka buƙata, in ka sha wannan kaman shi, aƙalla sai yayi shekara a jikinka yana aiki. Shekara nawa? Shekara guda. Mun fahimci da kyau? To in ka ci gaba da shan shi da yawa, ya kai kaman galan, zai dafu a jikinka ne. Ba sai kullum kana bin kemis kana cewa a baka bega mai 200, ka ji fa ya kai kauro mai 200. A'a, ba ruwanka da wannan. Saboda gaskiya irin wannan vegan suna da side effect. Daga sun side effect din suna affecting ido, sukan affecting ma asalin urethra inda mafitsara yake fita in yayi yawa. Akwai irin Anafranil da mu asali fa Anafranil kamar fa maganin kutare ne, mutane suke shan shi a matsayin abin da zai hana su releasing da wuri. To amma dai a sha ba matsala, shi yana da low side effects. To wannan an riƙe wannan, an ji? Na'am. To na uku, akwai wanda suke istimna. An san istimna'i ko? Masturbation, mutum ya dinka biya kansa buƙata da hannunsa. An gane shi? An gane shi? Kamar da Ibn Qayyim ya faɗa, duk mai satisfying kansa da kanshi turu ya kama zakarinsa, yakan causing masa abu guda biyar. Farko, yana kashe ido. Na biyu, yakan kankantar da al'aura. Na uku, yakan sa ciwon zuciya.
An gane ko? Na huɗu, yakan sa mutum mantuwa, ka zama kana da yawan mantuwa. Na biyar, yakan kawo quick ejaculation, mutum ba zai iya minti 3 ba ya releasing. To me mafita a maganinsa? Mun taɓa bayani, idan ka je kasuwa ka ce a baka Vaseline, ba local Vaseline ba, za ka rubuta Vaseline, ake rubuta me ake rubuta ne wanda Vaseline ma blue seed. An gane? Bayan ka ga rubuta asalin Vaseline, za ka rubuta blue seed a jikinsa, shine asalin Vaseline kenan. An gane? Akwai ƙarami, akwai medium, akwai babba. Duk wanda Allah ya baka, ya hore maka ka saya. Duk mai fama da kankancewan gaba, mai saurin releasing a maza, an gane ko? Yauwa, wanda yake kuma bashi da ma ƙarfi in zai saru da mace, sai ka sayi wannan blue seed din na Vaseline, sai ka samu zaitun asalin mai kyau, zaitun mai kyau, sai ka zuba shi a cikin Vaseline in ka kwaɓa su, su kwaɓu. Ka san mu yan adam kullum muna son abu ne wai for emergency, yanzu yanzu kawai. Wannan ba emergency yake ba, amma duk mai yin sa kafin ka yi na wata, malam, ba gaban ka kankancewa ba, ko ciki ya koma sai ya fito. An gane? To ya ake amfani da shi? Shine idan ka samu ka kwaba shi, sai ka lakuto, mutum ya dinka shafa a jikin al'auransa. In ka shafa, ka yi ta gogawa, sai Vaseline ɗin da ka kwaba shi da man zaitun ɗin ya tsotse. Haka za ka yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Alal misali, ka yi kamar sau uku da safe, ka yi sau uku da dare, mai ma'ana shafawan kenan, har wannan Vaseline ɗin ya ƙare, ka ga yanda za ka zamo da izinin Allah. An riƙe wannan ɓangaren maza. Mata su ma bari a bada gudunmawa ga wanda suke da mata, wanda suke sauraron mu. Mata sukan samu abin da ake ce masa PID, shine pelvic inflammatory disease ko disease, sanyin mara na mata ne shi ma, toilet infection. Za a ga mace son kowa kin wanda bai samu ba, ga ta kyakkyawa, ga ta ta dire kamar dirin Coca Cola, amma fa ba ta da lafiya a harkan jima'i ko harkan saduwa. To malaman musulun suka ce mace duk bushewanta, ko kunne ne ita, ƙarshen bushewa. An ji? To ga abin da za ta haɗa a gida ta nema. Ita ma ta samu zuma mai kyau, ta tabbata zuma ne mai kyau. Ta samu garin habbatu sauda, ta tabbata mai kyau ne, more especially ma aka samu ɗan Sudan, ya fi kowane kyau garin habba. Sai garin hulba. Gudun garin habbatu sauda ɗin kada a je a sayi mara kyau, sai mutum ya sayi 'ya'yan ya nika. To duk macen da ta samu garin habban nan, ta ɗan sa shi a wani ɗan kwantaina kaɗan, kamar cokali, garin hulba cokali ɗaya, an ji ko? Garin hab, ku ji fa da kyau, saboda ku je yau ma ka je ka gwada yau, sha yanzu, maganin yanzu ne wallah. Kuma shi 3 in 1 yake, za mu yi bayanin yadda yake. In aka samu garin habbatu sauda aka zuba a wani ɗan kwantena, aka ɗibo garin hulba aka ɗan zuba, sai a samu zuma sai a kwaɓa shi yayi kauri. An gane? Yayi me? Yayi kauri. Sai a lakuce shi haka da kaurinsa, mace ta shafa a gabanta can, ta bar shi nan da awa 1 zuwa 2, ta ga abin da zai biyo baya. Na farko, yana kashe discharge na gaban mata, farin ruwa, yana hana shi zuwa, yakan kashe wannan abin da yake causing ɗinsa. Haka ƙurajen gaban mata, haka wafi lokacin saduwa, haka rashin ni'ima. Duk macen take shafa wannan a gabanta, muna da mata a nan, da Allah ka je, ban ce ka zo wajen ka siya ba, na yi bayanin da ake haɗawa. Ba rashin ni'ima ba, duk matar ka take aiki da wannan ni'ima ma za ta dawo ƙarshen ni'ima. Ba kuma yin addu'a ba jama'a. Yawwa, Allah ya sa ni aljanna firdausi ko? Yawwa, to ko kufa. Na ƙarshe, kamar da muka ce za mu yi ta faɗa a ɓangaren mata su ma, duk dai su baya wuce toilet infection ne. Shine na san wasu da yawa nan sun san sassaƙen ɓaure. An san sassaƙen ɓaure? To kada ya dinka yankewa a gidanka saboda mace matarka. Shi haɗa shi shi ma da sauƙi. A samu sassaƙen ɓaure, a sai mazar ƙwaila, a dan daddaka mazar ƙwailan da sassaƙen ɓauren, a tafasa su tare da mazar ƙwailan, sai a tace, a ɗan ajiye a firij. Shi wannan iyakacin na matarka ne za ta na sha. Wancan na kargon da aka ce ana shi da lemun tsami da mema da zuma, an gane? Ba a ba wa mata fa, haɗin maza ne wancan kawai. Wannan ina gaya muku haɗin mata ne. To don haka wannan ma mace ne kawai za ta sha sassaƙin me Ɓaure. Da me ake haɗa shi? Mazar ƙwaila. A daddaka, a tafasa, a tace, ka dinga ba wa matarka. Na rantse duk mai wa matansa wannan haɗin, daga ran da ta fara ka daina fita hira. Hira kan babu, an gane? Hira babu. Allah ya samu dace.